Wasu suna dab da fara azumi, rayuwa ta ƙare. Wasu an fara azumi ɗaya biyu, rayuwa ta ƙare. Wasu dai ga suna haka haka. Domin ma ga mu a dab da ƙarshen wata, ba mu sani ba za mu kai ƙarshe ko a'a ba za a kai da mu ba. Wadda yake wanda ya kamata ya zama a cikin tunanin kowa, ko mai ta addu'a ayyuka da muka gabatar a watan, a cikin kwanakin da suka gabata, goma ta farko, rahama da ake wa bayi, Allah ya sa mun dace. Goma ta biyu, gafara da ake wa bayi, Allah ya sa mun dace. Goma ta uku, ‘yantarwa da ake, Allah ya sa mu dace. To wannan addu'a ce wanda ya kamata mu dage, mu matsa, mu riƙa yi. To ‘yan uwa musulmi, idan muka duba, idan mutum ya je kasuwa, magariba ta doso, ga kwastomomi, yana tunanin isowar magariba a wannan lokaci, ya mai da hankali akan kwastomominsa, ya kakkama dai wannan ya kawo ya karɓa. To mu ɗauki wannan misalin fiye da wancan. Ga wata ya zo ƙarshe, sake maimaita wannan watan sai ɗan baiwa, sai wanda Allah ya ƙaddara da rayuwarsa. Dama da Allah ya bamu a cikin wa'annan lokuta, sai mai wa Allah godiya. Abin da ka taƙaita ba ka yi ba, to kana da sauran lokaci, yau da gobe zuwa jibi. Saboda haka a yi ƙoƙari a cike gurabu, a yi ƙoƙari a cike gurabu na abubuwan da aka taƙaita ba a yi ba. In an tuna da 'yan uwa ko maƙwabta ko abokan arziki ko wani al'amari da ya shafi addini, ana da himma za a yi, da ba a samu an yi ba, yanzu Allah ya ba da iko, to a yi gaggawa a yi, saboda ninki na lada da Allah Maɗaukakin sarki yake ninninkawa ga wanda suka yi aiki a irin wannan lokaci. To ‘yan uwa musulmi, ga ma a cikin watan Ramadan. Allah ya bayyana mana: kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku sani Allah ya wajabta muku, Allah ya tilasta, Allah ya rubuta a gare ku suwa masu imani. Wannan bai haɗa jama'a ga baki ɗaya ba, ya keɓe masu imani ne. Ya wallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Ashe idan ka ga wani mutum bai damu da harkar addini ba, to lallai ya zama abin ban tsoro. Kamar yadda na ga wasu jama'a suna ta shan ruwa a yanzu, to ko sun yi sallah ne ko sun yaya ne ne ban sani ba. Eh, yan Shi'a shi ne ce ko sai shi ne wani yake cewa ai sun yi sallah. To ba mu san aina suka samu irin wannan al'amari ba. To Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma waɗansu wadda suke kafin ku, sun yi wannan azumi, sun riƙe, sun kyautata, sun kiyaye, sun tsara dokokin Allah. To mu ma haka Allah ya wajabta mana. Sai ce la'allakum tattaqun, lallai idan kuka yi haka za ku zama bayan Allah masu jin tsoron Allah, za ku zama bayan Allah da Allah yake so.
Za ku zama bayan da Allah zai rubuta musu lada, ya ba su sakamako a nan duniya na rufin asiri da mutunci, sannan ya ba su sakamako a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Saboda haka kuma dama Allah ya kira masu imani ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda haka Allah ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsara dokokin Allah. Saboda haka kuma duk yanda za a kaɗa a raya, kar ku yadda ku mutu ba da musulunci a zuciyarku ba. Saboda haka duk yanda za a je a zo, kar ka yadda wata harka ta musulunci a ce ba ka ba hannunka a ciki, ba ƙafarka a ciki, to ba ƙaramar asara ba ce. Saboda haka wajibi ne mu lura mu gane ga halin da ake ciki na jin tsoron Allah, ga halin da ake ciki na neman lada a wajen Allah, ga halin da ake ciki na neman wato samun matsaya babba a wajen Allah. To kar ka yadda a yi wannan al'amari gara ɓasa ta wuce baka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man istata an yaqi nafsahu minan nari walau bi shiqqi tamratin falyaf'al, aw kama qala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda ya samu dama da zai iya kare kansa daga barin shiga wuta, koda da ɓantaren dibino ne, koda da tsagin dibino ne, koda da kudurin dibino ne, za ka iya nema kanka wuƙaya daga azabar Allah, to falyaf'al, ya aikata haka. Saboda haka wannan shi yasa nake jan hankalinmu, lokaci bai wuce ba, ba a rufe ƙofa ba, ba a sake shaidanu ba, ba a buɗe ƙofar wuta ba. Duk wayannan abubuwan da Allah ya faɗa, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, an rufe ƙofofin wuta, an buɗe ƙofofin aljanna, an ɗaure shaidanu, har yanzu muna cikin wannan garaɓasa. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a kuma mai da hankali akan waɗannan al'amura. Saboda haka da yawa za ka samu waɗansu mutane suna ɗaukan an zo ƙarshen wata lokaci ne na taƙaita aiki da gajiya, lokaci ne na a yi ƙoƙarin a sallami wata ya tafi. To wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, law ya'lamu an-nasu ma fi Ramadan, da mutane sun san abin da ke cikin watan Ramadan, la yatamannawna an takuna sana kulluha Ramadan, haka ma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace da mutane sun san falala da abin da ke cikin watan Ramadana, da mutane sun yi burin ina ma ce duk shekara a mai da ita watan Ramadana. To kaɗan daga cikin abin da za ka iya ganowa, aikin da ka yi na alkhairi cikin watan Ramadana ana ninka shi sau 700. Sau 700 ɗin nan shine mataki na farko. Daga wannan za a ninka ila adhafin, ya zuwa ninki ninki, wanda banda Allah babu wanda ya san yawan wannan ninki da za a ba da. Amma duk wani aiki da kai ba a watan Ramadana ba, yudha'af ila asharati, ana ninka masa zuwa ninki 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Wanda ya zo da wani kyakkyawan aiki irin abin da ake buƙata, to za a ninka masa zuwa ninki 20. Wannan ayyukan da aka yi su ba da azumi ba kenan. To yanzu gashi muna cikin azumi, ana nan ka waɗannan ayyuka zuwa 700. Yanzu mai kaddara a ce ka ba da ₦100 sadaka, sai aka zo an ce an ninka maka shi sau 700, riba ko faɗuwa? Riba. In ka ba da 1,000, aka ce an ninka maka dubun nan sau 700, 700,000.
Kaga ba ƙaramin alkhairi ba, miliyan 1 ka ba da, sai aka ninka maka ita zuwa miliyan 700. To da a ce wannan harka wata aba ce wanda ake ganin abin tsugugu a hannu, in kamfani ne wala wani sai ya sai hannun jarin gaba ɗaya don kar wani ya samu. To amma da yake harka ce ta Ubangiji, in ba mai imani ba, ba mai yarda da hakan. Shi wani yana ganin kawai duk wata dabara ne ko wani wayo ne ake nema a jefa ya ciki. To amma Allah raba mu da fargar jaji. Wai jaji ne bai tuna yana da layar batawa sai da aka sare mar kai sai ya tuna. To tana da amfani kenan? Ta da amfani. Wallahi kar mu sake, yadda Allah ya ba mu dama ga lafiya ga komai, a ce sai mun je lahira za mu gane da mun yi kaza, da mun yi kaza. Kuma alhali muna da malamai suna karantar da mu, suna kuma nuna mana ayyukan da ya kamata mu aikata. Allah Ubangiji ya ƙara mana taimako. Saboda haka muna da sauran time, we have future time, muna da sauran time ga wanda Allah ya ba shi iko, yau, gobe zuwa jibi, duk muna cikin watan Ramadan, ko kuma ce yau zuwa gobe, ko kuma yau zuwa gobe zuwa jibi, duka kowane yana iya kasancewa. To saboda haka mu karanta Alkur'ani, yan uwa musulmi. Bayan haka mu yi nafilfili na salloli, yan uwa musulmi. Bayan haka mai ta yin azkar alhassana, zikirori wanda shari'a ta yarda da shi kyawawa, mai ta yi. Kana zaune a shagonka ne, kana tuƙin mota ne, a gona kake, a ofis kake, me kake aikatawa, in dai ba wani abu ne ya ja hankalinka har ya fi ƙarfin abin da zai tunasar da kai na wannan aiki ba, to ya zamanto al'azkar hiya mu'anasatuka, wato zikiri da za su yi su ne abokan hirarka, ko kuma ƙira'atul Qur'an, ko karatun Alƙur'ani. To wanda dai ya zamanto yanayin haka zai ci nasara. Ba kuɗi za ka ba da ba, ba wahala za ka yi ba matsananciya, illa iyaka kawai za ka yi ta motsa bakinka ne da yarda a zuciyarka na yin azkar zuwa ga Ubangiji. To saboda haka yan uwa musulmi, kada a manta da wannan. Sannan kuma a wannan lokacin da muna nan, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, mu ƙungiyar Izala mukan zo da abubuwa da dama. Da farko a ta ganin gidadancinmu ko ƙauyanci ko kuma wata manufa da ba kyau. Daga ƙarshe da yake manufa ce ta alkhairi, sai kaga kowa ya kama. Da idan aka zo ana maganan marayu, ana ta maganganu, ana ce tarawa suke su cinye, ‘ya'yansu suke baiwa, a kaza kaza kaza. To ciki ikon Allah sai ya zamanto duk wanda aka bayyana, idan ka bincika marayu biyar, to insha Allah za ka samu uku an ba su wannan abin da aka nema, ko kuma ma a samu sama da haka. To saboda haka, to duk da abin da kwamitin marayu suka yi, da duk da abin da jama'a suka yi wajen taimakawa kwamitin marayu ɗin, to kar kai mamaki yanzu akwai marayun da wani abu bai isa gare su ba saboda yawansu. Kuma ya ishe ka misali a gidanka, idan misali a ce gidanka akwai yara sun kai 10, ka faɗi ka mutu, to kaga wadda yaran nan sun zama marayu kai ma a gidanka, in dai ba balagaggu ba ne. To samun yadda za a zo a ce gidanka akwai 10, gidan wani akwai 15, gidan wani akwai biyar, gidan wani akwai bakwai, akwai kaza, akwai kaza, a ce duk an ɗauki nauyin wadda za a zo a ce a kowa an bashi, akwai wahala. Saboda haka, amma akan yi don a ƙara rage kaifin matsaloli da damuwa. To saboda haka ina ƙara jan hankalinmu, wanda duk yake kusa da makwabci, makwabcinsa yana kusa da shi, amma akwai marayu a gidan, Ko kuma a bara suna nan tare da rai shi wannan makwabcin nasa, amma bana Allah ya karɓi rayuwarsa, yaran suna gidan, matan suna gidan. To kaga akwai ɗawainiya da take gabanmu guda biyu ko uku. Na farko, ɗawainiyar da take gabanmu ita ce abin da ya shafi ɗinke-ɗinke na sallah wanda ake yi. Na biyu, akwai zakatul fitr. Na uku, akwai abincin sallah, wanda yake duka waɗannan abubuwan a buɗe ido ne a duba, a lura da irin waɗannan mutane. Shin irin yaran nan da suke tare da babansu bara, bana Allah ya karɓi rayuwarsu, shin sun samu sutura da za su sa da sallah ko ba su samu ba? Shin bara da babansu yake da rai duk ya cire musu fidda kai a gidan, shin bana an samu an cire fidda kai a gidan ko ba a yi ba? Shin bara tsari da mai gidan yake yi na yin cefane, sayan kaji da nama da makamantan irin wannan, bana a gidan an samu yin haka? To yana da kyau mu riƙa dubawa ga maƙwabtanmu. Taimako yana da kyau, saboda haka in ba ƙarfi ne da mutum ba, zai wahala ya yi abin da mai gida yake yi, tunda shi dama wajibinsa ne wannan abu. Amma kai a bisa taimakawa, Allah ya umarce ka, wajibi ne kuma amma gaba ɗaya ga musulmi a taimakawa marayu. To amma da yanda za a yi wani ya taimaka ba zai kamar yadda babansu zai musu ba. To amma idan aka samu, na lura da makwabta na marayu, kai ma ka lura da makwabtanka marayu, wancan ma haka, wancan ma haka, to idan akwai matsala 10, ina ganin za mu iya ɗauke biyar ko huɗu ko shida. To kaga idan muka haka mun taimaka ma wannan gida. Amma ba daidai ba ne ka zauna 'ya'yan ka suna alfahari da abin da ka yi musu na sutura, 'ya'yanka suna alfahari da abin da aka zo aka dafa na abinci, yara suna nan a gida watakila wasu kuka suke yi saboda babu abinci, watakila kuka suke yi babu sabon kaya, bayan ma ba sabon kayan, watakila sabulun ma da za a samu a wanke kayan ya zama matsala. To ina muke a matsayinmu na 'yan uwa musulmi? 'Ya'yan 'yan uwanmu suna cikin wannan damuwa wadda yake mu ma gobe ko yanzu ko jibi ko baɗi 'ya'yan namu za su zama marayu, ko kuma zuwa lokacin da Allah ya ƙaddara. Yanzu kenan za mu ji daɗi idan 'ya'yanmu suka wayi gari a irin wannan hali na rashin samun tallafi? Ba za mu ji daɗi ba. To tun da ko haka ne, 'yan uwa musulmi, a kowane lokaci ya kamata a yi wannan gudunmawa. To amma irin wannan lokaci na watan Ramadana, ninkin ladan aikin ya fi na kowane lokaci. Don haka shi yasa uragibukum wa ahuthukum alaihi, ina kwadaitar da ku, ina kwadaitar da mu gaba ɗaya kan irin wannan aiki. Inda an makara ba a yi ba, to yanzu lalle a yunƙura a yi aikin alkhairi. Ba a cewa an makara. Innamal a'malu bi khawatimiha. Ayyukan da Allah yake yarda da su, su ne ayyukan da mutum rayuwarsa ta ƙare a kai yana aikatawa na alkhairi. Innamal a'malu bi khawatimiha. Ayyuka wadda rayuwar mutum ta ƙare na alkhairi, to su ne ake lura da su, su ne ake ai wato baiwa mutum lada da su. To don haka, yan uwa musulmi, mu riƙa tuna irin waɗannan al'amura. Sannan kuma, ayyuhan nas, ya ku mutane, la takunu min ramadaniyina, kar ku zamanto 'yan watan Ramadana. Wani irin mutane ne 'yan watan Ramadana? Humul ladhina qala sallallahu alaihi wasallam alaihim: bi'sa qaumun alladhina la yadhkuruna Allah illa fi Ramadan.
Ya ce tur da mutanen da ba sa tunawa da Allah sai a watan Ramadana. Saboda haka idan watan Ramadana ya zo, saboda akwai garaɓasa da Allah yake badawa, kowa zai ganganta ya ƙoƙari ya abin nan. To aikin alkhairi samun dace daga Ubangiji, wallahi idan ba ka dawama kana aiki ba, in ba sa'ar gaske ba, ko ana rububin samun wannan alkhairin, in kai ma ka shigo za ka nema a wannan lokacin, tun da dama ba da kyakkyawar manufa ba ne don baka bautata Allah da yake so, wallahi sai a zo lokacin da ake rabon, ko ka yi bacci ko ka tafi wani waje, ko hankalinka ya shagalta akan wani abu. To amma in Allah ya sa kai mutumin Allah ne, mutumin ƙwarai, kana tunawa da umarnin Allah, ko da za ta ɗauro ka yi aiki ka gaji, ko bacci ya nemi rinjaye ka, insha Allah lokacin na zuwa sai ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da kai, ya tayar da kai, sai ka samu ka aikata abin da Allah yake so, sai ka ga Allah ya baka nasara. To so da haka yan uwa musulmi, mu ƙara lura, mu ƙara mai da hankali akan wannan al'amari. Don haka ƙofa a buɗe take ta aljanna da aka buɗe, ƙofa a rufe take ta wuta da aka toshe. Ɗauraru suke suwa shaidanu da aka ɗaure saboda alfarmar wannan wata. Ba a sake su ba, ba a buɗe ƙofar wuta ba, ba a rufe ƙofar aljanna ba. Don haka yi maza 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 bawan Allah, ki yi maza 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 baiwar Allah, a yi ƙoƙari kar a rufe ƙofar aljanna ba ki gabatar da aikin alkhairi ba, kar a buɗe ƙofar wuta ba a samu an yi aikin da Allah yake so ba, kar a sau shaidanu ba a yi aikin da Allah yake so ba, to abu zai ɓaci ba. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya raba mu da asara duniya da lahira. Allah ya tsare mu, ya kare mu da asara duniya da lahira. Saboda haka min al'ajab, yana daga cikin abin ban mamaki, za ka ga mutum musulmi ne, ana kiransa zuwa ga aikin alkhairi, yana wata fassara ta daban. Ana kiransa zuwa ga aikin alkhairi, yana wani tunani nasa na daban. To idan aka ce masu aikin alkhairi irin wannan tunanin zai hana su aikin alkhairi, to da musulunci bai so gare mu ba. Domin irin wata tsangwama da cin fuska da cin mutunci wanda aka yi wa annabawa da sahabbansu, wanda hakan ba ta sa sun yi buris da aikin addinin musulunci ba, to mu ma ya kamata ya zamanto kada mai buris don maganganun waɗansu jama'a akan ayyukan alkhairi. So da haka yan uwa musulmi, mu ƙara lura, mu ƙara ganewa mahimmancin wannan lokaci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana min da'abihi kama bayyana sayyida Aisha ummul mu'minina radiyallahu anha. Sayyida Aisha uwar mu'minai, mata annabin Allah annabi sallallahu alaihi wasallam, yar khalifa na farko sayyidina Abubakar, tana cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma idan wata ya zo goman ƙarshe, shadda mi'zarahu wa aiqaza ahlahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara ɗamara, wato na shirin aiki a goman ƙarshen nan, kuma yana tada iyalansa: ku tashi mu kusanci Allah, ku tashi mu nemi gafara a wajen Allah, ku tashi mu nemi biyan buƙatar mu a wajen Allah, ku tashi mu nemi kariyar damuwa da take damun mu, ku tashi mu roƙi Allah, Allah ya ƴaƴan mu albarka, ku tashi talaucin da muke ciki Allah ya kare mu, ku tashi mu roƙi Allah gida matsatsi da muke da shi Allah ya ba mu mai faɗi. Duk waɗannan abubuwa ana nan ana ta gabatar da su. To saboda haka a lura da wannan.
Yau muna 28, gobe muna 29. Dama an yi magana daren Lailatul Qadri yudraku, ji daren Lailatul Qadr ana samun sa fi ashar al-akhir, a goman ƙarshe, fil wutri fi ashar al-akhir, a wutri na goman ƙarshe. Sannan amma mutane waɗansu daga cikin malamai suna ƙarfafa bayanin ganin daren Lailatul Qadr ya yana kasancewa ne fi yawmin, a wani wani da yake 27 min shahr Ramadan, 27 ga watan Ramadan. Wa qawlu sani al-mu'akkad, wanda mutane suka fi ƙarfafa a kai, fi yawm tasul 20, ranar 29. Amma zantuttuka da dama wanda aka rawaito su, akwai 21, akwai 23, akwai 25, akwai 27, akwai 29. Sannan akwai ƙaulin da waɗansu suka ce duka kwanaki 10n ƙarshen wata kowanne mutum ya dage, yana iya dacewa da ganin watan Ramadana. Akwai waɗanda suka ce da zarar watan Ramadana ya kama, to kowa ya dage, tana iya ya dace a wannan lokacin. Amma da ƙaulin rajih, magana mai rinjaye, allati sadarat min sayyidil wara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ta zo daga annabi tsira da mutum sabata a gare shi, shine yake cewa iltamisu lailatul qadr fi ashr al awakhir, ku nemi daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe, kuma fil wutri, a cikin rana wadda take mara. Saboda haka ita ce ranar da ba ta da abokan gwamawa. In ka ce ɗaya, biyu, to kaga akwai abokin lissafinta. In ka ce uku, to uku ba ta da shi. In ka ce huɗu, tana da shi. In ka ce biyar, ba ta da shi. To in ka ce shida, tana da. In ka ce bakwai, ba ta da shi. In ka ce takwas, sai ya ce su biyu ne. In ka ce tara, ita kaɗai ce. To irin waɗannan kwanaki kenan: 21, 23, 25, 27, 29. To har yanzu muna cikin kaka'ar waɗannan kwanaki bayan Allah. Kar mai sanya, kar mai sake, mu ɗauka cewa ai mu wallahi mun gaji, gashi ma Allah Allah muke watan ya ƙare. A'a, ba daidai ba ne. A dage a cikin al'amari yake. Kuma kada a manta, kana sahaba radiyallahu anhum, sahabai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance yuqassimuna sana ila qismaini, suna raba shekara zuwa kashi biyu. Qismul awwal, kashi na farko, yuqaddimuna du'a ila Allah subhanahu wa ta'ala ala an yataqabbala Allah min a'malihim hasana. Suna ta addu'a, Allah ka karɓa mana watan azumin da muka yi na watan Ramadan, ayyuka kyawawa, abin da ya shafi sallah, sadaka, kyaututtuka, abubuwa da aka yi, tufatarwa, ciyarwa, dukkan sakin fuska da sauran al'amura da aka yi ta yi a cikin watan Ramadana, haƙuri da mata dangane da wasu matsaloli, tallafawa da ake yi dare da rana, safe da yamma, duk irin waɗannan ayyuka, karatun Alƙur'ani, na filfili, al'azkar alwarida fi sunna, wato zikiri da ake wanda suka zo a shari'ance. To suna ta wannan addu'a, Allah ka karɓa mana wannan aiki da muka yi. Sai an kai tsawon wata 6 abinda ake addu'a Allah ya karɓa. Saboda haka idan wata 6 sun kai ƙarshe an ƙare, to sai a canja tsarin addu'a ɗin, sai a koma kuma ana addu'ar Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka isar da rayuwar mu zuwa watan Ramadana, saboda alkhairin da yake ciki da abubuwan da yake ciki. Don haka watan Ramadana matakala ne na hawa sama zuwa ga samun aljannar Allah. Idan aka ce ga wani waje da aka yi kwatashi gidan sama, ba tsalle ake a hau kawai je a samu a hau sama ba, sai an taka matakala ɗaya, biyu, uku, huɗu, har zuwa Yadda za a kai ga an haura a je a samu shiga gidan sama. To saboda haka ka ɗauka duk lokacin da ka zo azumin da kake cikinsa, to ka ɗauka matakala ce da ka taka ka haye abin da ka aikata a watan Ramadana na bara. Yanzu duk aikin da muka yi na alkhairi na bana, mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya taimake mu ya karɓi ayyukan, ko mu roƙi Allah in rayuwar ta kai ta shekara mai zuwa, to sai mu auna mu gani wani irin aiki muka yi, to sai mu ƙara ɗagawa mai gaba, kar mu tsaya akan daidai abin da muka yi irin na bara. Mu ɗaga, mu yi yunƙuri mu aikata aiki fiye da wannan. To kun ga dama Allah ya ce mana ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u. Wato maganganu masu kyau gare suke hawa, amma me yake ɗaga wayannan maganganu? Shine al'amalu salih, kyawawan ayyuka. Idan aka ce wato maganganu ɗin su azkar maganganu ne: subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da sauran irin waɗannan. To saboda haka mu yawaita, muna yawaita yin su, muna aikin alkhairi. Saboda haka kar mu tsaya a cikin al'amari yake. Duk wani ɗan kasuwa so yake ya ci riba a kullum. Ku duba wata matsala ta ɗan adam. Da za a ce jiya ya samu riba a kasuwancinsa ta 5,000, yau ya samu 10,000, gobe ya samu 15,000, jibi bai ƙara komai ba sai ya samu 15,000, gata ma bai ƙara komai sai ya samu 10,000. Ce ya kasuwa ce kayya muna dai ɗan maneji abubuwan da sai a hankali. Ba fa faɗuwa ya ba, so yake kullum ya gaba gaba. To me yasa bawan Allah ba za ka dage ka yi ƙoƙarin ka riƙa yin gaba gaba wajen saduwarka da Ubangiji ba? Saboda haka jama'a, mu kwaɗaitar da zuciyar mu irin wannan alkhairi, mu kwaɗaitar da iyalanmu irin wannan alkhairi, mu kwaɗaitar da 'yan uwanmu irin wannan aikin alkhairi, mu kwaɗaitar da shugabanninmu irin wannan aikin alkhairi. Wani yana nan gingirin a gaba gare ka aikin ofis ko a harkar wata rayuwa ta duniya, wallahi kana ƙarami in ka zo ka karantar da shi wani abu, wallahi irin addu'ar da zai maka ba yar karama ba ne. Amma ka tsaya kullum sai sa ranka daɗe, sa ranka daɗe, sa babu abin da ka ƙare da yi, kuma ka sani a harkar addini bai san wasu abubuwa ba, ko kuma yana kwaɓa cikin wasu al'amura. Akwai hikimomi da dama da za ka gaya masa ba ta farkar cin mutunci ba. Kuma wallahi na sani duk mutumin da ka gaya masa wani abin da yake na gyaran addini, wallahi tallahi ko ya nuna maka faɗa ciki a zuciyarsa sai ya gane cewa ka taimake shi. Kuma ko bai bar abin ba, da ya hango ka yana na abin sai kaga ya ji kunya, don ya san ka tunasar da shi magana wadda ta dace. To saboda haka yan uwa musulmi, mu ƙara ɗora shugabanninmu akan aikin alkhairi tare da musu addu'a, mu ƙara ɗora 'ya'yanmu akan aikin alkhairi tare da musu addu'a ta shirya, mu ƙara karantar da iyalanmu wajen aikin alkhairi tare da musu addu'a, mu ma mu ƙara dage wajen kan aikin alkhairi, sannan mu ƙara roƙon Allah ya taimake mu akan wannan. Domin shi aiki ba shi wai yau ka yi gobe ka huta shine abin buƙata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ahabbul a'mali ila Allah adawamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so shine aikin da aka dawwama ana yi ko da kaɗan ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu ƙara lura, mu ƙara dagewa. Harkar salloli a watan Ramadana, wala kar mutum ya zai ce shi yanzu ai tun da an riga an gama magana ta ƙare, ya zo ƙarshe bare je riƙa kwanci yana bacci, yana bacci da sauransu. To wannan ba daidai ba ne. Don haka ina fatan za mu yi ƙoƙarin mu ji tsoron Allah, mu ƙara kyautatawa. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da aka gafarta masa gaba da ba yana ƙara ɗaura ɗamara akan ayyukan alkhairi, to ina ga mu ko ni ko kai wanda ba mu san matsayar mu ba. To saboda haka mu ji tsoron Allah, Allah taimake mu, Allah ba mu nasara cikin abubuwa da duk muka yi a watan Ramadana.
Da muke cikinsa wanda bai kai ƙarshe ba, muna ganin gobe ko jibi shine ƙarshe. To Allah ya sadar da mu da dukkan alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya gafarta mana. Ƴan uwa bayan Allah da suka yi ta tagomashin alkhairi da dukiyarsu, suna ta rarraba abinci da sauransu ga sauran al'umma, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Ba za mu yi mummunan addu'a ga mutanen da suka dunkule hannunsu ba, amma za mu yi addu'a Allah ya gyara su. Amma dai mun sani mala'iku suna wannan addu'ar, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ɗaya kuma na cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan. To Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Ga liman ya zo, zan tsaya nan da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi kyawun ayyuka. In Allah ya kaddara za a idi da mu, Allah ka sa mana daga cikin wanda za a yi musu gafara. In kuma Allah ya sa rayuwar mu iyakar ta yau ne, saboda haka nan za mu tsaya sai mu roƙi Allah, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Time ɗin idi, to ina ganin insha Allah in dai har Allah ya kaddara, wato a duk lokacin da aka sanar da an ga wata, ina ganin za mu tsaye da sallah ƙarfe 9 insha Allah. Falyuballighi shahidu minkumul ga'iba, wanda yake nan ya isar da wanda bai ji ba, a sanar da shi insha Allah. In dai ba wata larura ta zo ko ruwa ko wani abu ba, to insha Allah ƙarfe 9 nan cap za a yi sallah. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.